To su kuma maƙiyanka masu zagin ka babu dalili. Ba su san ka ba wani haka kawai.
A ai Su in kina jin ana gishiri, gishiri ko magi su ne. In babu su ta ina zaka zage ka ce na yi wannan suna ta zagi na saboda wannan fim ɗin bai kyau ba kaza da kaza, to gobe sai ka zage.
Yawwa in ce ai ƙara ma miya daɗi yake gishiri da magi. To sai ka ƙara ƙwazo da ƙara ƙarfi.
Dan ka idan ka yi abin da zai burge su. Idan kuma babu su, ba ma wanda zai ce maka abu kaza da ka yi bai kyau ba. Misali, zan iya fitowa daga gida.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa inda aka yi hirarraki da Adam A. Zango yakan ba da misali game da yanayin abubuwan da yake faruwa da masoyansa, duba da yanayin yadda mutane suke ta faɗan cewa wannan martanin kai tsaye ne zuwa ga Hadiza Gabon, duba da yanayin yadda take ba ta sa shi a hoton talk show ba, maganganu da ake ta yi a kwanakin baya, yanzu ta dawo farko. Mutane suna ta cece-kuce a game da wannan a comment section, sannan kuma ana ta tafka muhawara. Menene ra'ayinku a game da wannan batutuwa da kuma zantuka da shi Adam A. Zangon yake yi? Za mu so da ku faɗa mana, sannan kuma ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Bari mu kunna muku ku ji har ƙarshe.
To su kuma maƙiyanka masu zagin ka babu dalili. Ba su san ka ba wani haka kawai.
A ai su in kina jin ana gishiri, gishiri ko magi su ne. In babu su ta ina zaka zage ka ce na yi wannan suna ta zagi na saboda wannan fim ɗin bai kyau ba kaza da kaza, to gobe sai ka zage.
Yawwa in ce ai ƙara ma miya daɗi yake gishiri da magi. To sai ka ƙara ƙwazo da ƙara ƙarfi.
Dan ka idan ka yi abin da zai burge su. Idan kuma babu su, ba ma wanda zai ce maka abu kaza da ka yi bai kyau ba. Misali, zan iya fitowa daga gida sai in bayan wando na farin wando lace sai na saka, sai in zauna akan miya ko wani abu gawayi ko wani abu. Idan masoyinka ya gani sai ce shege Adamu. Kun ga wani sabon wanka har wani baki baki ne a wandonsa, wani sabon wanka ne wannan. Maƙiyinka kuma ganin ka zai ce sai kwala ma kira ya ce banza kawai ƙazami. Tafiya ma kake ga wandonka nan kaza da kaza. So a wani lokacin in ka duba dole ka koma ka canza. To idan baka da maƙiyi wa zai gaya maka? Su maƙiya suna ba da gyara ne saboda abin da ke zuciyarsu a kanka ƙiyayya ne. Da haka ba sa buƙatar su ga wani kuskure su yi shiru. Kawai faɗa masoyinka ne ke ganin kuskure ya shiru saboda baya so ya ba da kai.
To amma Hausawa sun ce mai son ka shi ke gaya maka gaskiya. Ba gaskiya ba ne?
Ya masu maƙiyinka ya fi gaya maka gaskiya fiye da mai son ka.
Maƙiyinka zai gaya maka har da wanda baka sani.
Har da wanda baka sani kana yi ba za ka faɗa. So idan kana da hankali, in ka kar ka sauraron maƙiyanka, in suka faɗa abu ka tsaya ka duba ka gani, to wannan abin a ina na yi shi, a ina ya faru, a wuna ma haka nake, sai ka gyara. In ba haka ba za ka ce ba za ka kula ba, za su ba ka buƙatar su, za ka yi ta yin mistake babu wanda zai gaya maka. Wannan su ne gishirin zaman duniya da a duniya da ke gansu.
Duniya. Gishiri har da magi.
Ƙwarai kuwa.
Akwai lokacin da a yanar gizo aka dinga attacking Hadiza Gabon a show ɗinta cewa bata sa hotonka ba, ta sa sauran hotunan jarumai. Kai abin yayi affecting ɗinka ko kawai mu ne masoya masu magana?
A'a. Masoya ne kawai abin ya dame su.
Kai bai dame ka ba kwata-kwata.
A wani dalili?
Baka ga aibu a ciki.
2002 zuwa yanzu ai ba wasa ba ne.
Jiya ba yau ba.
Ba wasa ba ne. Dan a wannan abun kawai bata sa hoto shi kenan sai ya zame min damuwa. Na je wurare da yawa na karɓa, har London na je na karɓa award. Me yasa program na Hadiza Gabon zai dame ni wai bata sa hoto na ba? Masoya ne kawai abun bai musu daɗi ba kuma suke ganin cewa bata yi daidai ba saboda su a nasu tunanin. Amma ni bani da dalilin da zan ce ta yi kuskure dan bata saka hotona ba. Ra'ayi ne, rayuwa ce. Ka yi da wanda kake son ko kuma ka yi rayuwa da wanda yake son ya yi rayuwa da kai, ka yi abota da wanda yake son ya abota da kai.
Kai da
Shi ne. Idan ta yi wani abun wanda ni na ji ciwo, sai in ɗauki mataki daga wannan lokacin, na san matsayina a gurinta. Amma wannan sam bai canza min komai game da ita ba. Sai dai ita abin ya canza mata da yadda muke da ita. Saboda tana ganin kamar da gangan aka yi mata wannan abun ko kuma ni nake sakawa. Eh, so amma ni babu wani canji. Yadda na san Gabon nake kallonta har yanzu haka nake kallonta. Ba ta yi min laifi ba don ta yi wannan abun. Ki rabu da masoya, duk abin da za su yi su yi. Ba ka ce musu ku bari, dan ko ka ce ku bari ba su bari ba.
Kowa abin da yake son yi yake.
Yauwa yake yi a rayuwarsa.
So, ga masu son kallon ka, ka ce akwai fina-finai har yanzu masu zuwa. Akwai wani hit da yanzu za mu jira zuwan shi kwanan nan da za ka saki mana?
Insha Allah kuwa.
Gashi kuma ba za ka iya gaya mana, sai dai mun gani.
Sai dai kun gani gaskiya, saboda ta iya yiwuwa title ne. In na faɗa ma title zan iya faɗa. To zan iya canza title ɗin. So shi yasa kar kai faɗa abin da kuma ba zai amfane ka ba, ko kuma daga baya ka zo ka canza. Shi title yana hawa fim ne a lokacin da ka gama editing. Ta iya yiwuwa kana cikin wannan sai ka ga title ɗin bai ba. Maybe a cikin kalaman wasu a cikin fim ɗin za sai ka tsinci wani title da ya fi wanda kai ka sa wa fim ɗin. Shi title kafin a kai ga fim ya fita kasuwa sunan shi working title. To ta iya yiwuwa ka bar shi, za ta iya yiwuwa ka canza. Kawai su jira, insha Allahu za su ga blockbuster.
Mu jira ta zuwa yaushe?
Kafin shekarar nan ya rufe in Allah ya sa da inda rai da lafiya.
To Allah ya nuna mana. Mun gode sosai, Adamu, da wannan lokaci da ka bamu. To jama'a, mun zo ƙarshe.
Da fatan dai kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da shi Adamu A. Zangon yake yi. Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, inda za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban. Muna roƙon Allah ya shiga tsakaninmu da maƙiyanmu da kuma mahassada.